Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullalliya kashi na 13. Yayin ce ta kira mijinsu take sanar da shi halin da ake ciki. A gigice ya dawo gidan ganin halin da matar shi da kuma yaran su suke ciki, hankalin shi yayi matuƙar tashi. Motar makwabcin nashi ne aka zuba su Hassan suka nufi asibiti. Da farko likitocin sun ƙi yarda ne su amshi yaran sakamakon irin raunukan da suka gani a jikinsu, cewa suka yi sai an taho da police. Da ƙyar mahaifinsa Hassan ɗin ya shawo kan likitan ya amince cewa ba 'yan fashi ba ne ba, a ɗaki ɗaya aka haɗa su, gadon kuma yana fuskantar juna. Maimuna da Alhaji Namandi babu abin da suke yi sai kai kawo cikin ɗakin kuma da yaran suke kwance, zuciyarsu kucunkushe da tambayoyi mabambanta. Hindu abokiyar zaman Maimuna tana bakin gadon Hussein ta riƙe hannun shi domin kuma shine wanda ya fi jin jiki. Duk da Hindu ta kasance abokiyar zama ga Maimuna ɗin, amma ba ta nuna mata halin kishi da mata ke nunawa. Kaf gidan babu wanda ya shaƙu da Hassan da Hussein fiye da Hindatu. Domin ita ce wadda ta yi renon yaran sakamakon Hindu bata taɓa haihuwa ba, ko ta samu ciki ma sai dai ya ɓare. Sun je asibiti da dama amma kuma har yau babu wani canji, shine ma sanadin da Hindu ɗin ta haƙura da haihuwar ta tallafi yaran abokiyar zamanta. Ganin dare ya fara ne ya sa mahaifinsa Hassan ɗin umurtar Hindu da ta taho su tafi gida. Kasa tafiya ta yi tare da sadda kanta ƙasa domin ba za ta iya tafiya ba ta bar kuma yaran da take jin su a jikinta kamar waɗanda ta haifa. Ganin ta ƙi tafiya ya sanya Maimuna ɗin yin murmushi tare da cewa, Malam Namandi, mu tafi gida mu bar Hindu a wajen yaran kamar yadda ta buƙata. Ita ɗin ce zaune cikin ɗakin, tunani kuma mabambanta cushe a ranta, wanda kuma a zababban faɗa da sasan suke yi yana kuma tayar mata da hankali. Duk da ba ita ɗin ta haife su ba, tana roƙon Allah da ya warware wai masu wannan matsala, domin kuwa hatta mutanen unguwa cewa suke yi wannan wata ƙullalliya ce mai wuyar warwarewa. Safiya na yi Husaini ne ya fara farkawa, ganin Ummu Hindu kamar kuma yadda suke kiranta kusa kusa da shi ne saurin miƙewa yayi. Hawayen da ya ga suna kwaranya a fuskarta nan ya shiga damuwa tare da sanya hannu yana share mata hawayen. "Ki daina kuka, Ummu Hindu, ganin hawayenki na fita ba ƙaramin tayar da hankali suke ba." Husaini ne ya karasa magana yana mai share hawayen fuskar Hindu ɗin. "Ɗana, mutuwa zan yi nan ba da jimawa ba, za na rasa rayuwata sakamakon faɗace-faɗacen da kuke yi. Me ya sanya, don girman Allah, me ya sanya kuke aikata haka?" Hindu ta ƙarasa magana tare da fashewa da sabon kuka. Husaini kuwa ganin yadda Hindu ke kuka nan hankalin shi ya dugunzuma, domin har ga Allah yaran nan ƙaunar Hindu suna ƙaunar Hindu, jinta suke yi tamkar ita ce ma ta haife su. "Dan Allah ki bar kukan nan, tun tashin mu ke ce wadda kike kula da mu, baki bari mu yi kuka, ke uwa ce a gare mu, in kina kuka ni ma zan yi." Husaini din ya ƙara shi maganar cikin damuwa. "Me kake so in yi bayan kuma a gaban ido na kuke so ku kashe kawunan ku? Ku yi haƙuri, ki yi haƙuri. Mun kasance ne a duk lokutan da muka haɗu inuwa ɗaya muna ji ne tamkar ana yankar naman jikinmu. Su faɗan da muke kuma muna ƙoƙarin kashe junanmu, muddin ba mu aikata ba za mu iya rasa rayuwarmu. Ko yanzu da na farka, wallahi da a ce ni ɗaya ne cikin ɗakin nan zan iya salwantar da rayuwa Hassan kafin jama'a su farka. Don Allah ki yi mana addu'a Ubangiji ya yaye mana." Husaini ne ya karasa magana tare da kuma jingina da Hindu ɗin yana rufe idanun shi domin wani ɗaci ne yake ji har cikin zuciyar shi. Tausayin yaran ne ya ƙara lulluɓe ta domin har ga Allah ta san wannan al'amarin bai da nasaba da wata ƙullalliya da har yau kuma sun rasa gane bakin zaren. "Umma Hindu, shine zaki tsaya a gurin shi, ni ba za ki zo guri na ba?" Ta Jasan ɗin ya faɗa. Juyawa yayi ya kuma suka kuma haɗa ido, suka haɗa kai da Usaini lokaci ɗaya, suka kuma saka ma juna mugun kallo tare da kau da kai. Jiki ya yi sauƙi, don haka a ranar aka sallame su. Da wasu gidan nan kuma makwabta 'yan dubiya suka rinka shigowa suna jaje tare da fatan Ubangiji ya yaye masu, sana kuma akwai 'yan ganin kwam. Jim kaɗan kuma sai ga Habiba kanwar Maimuna ta shigo gidan. Abinda kuma zai baka mamaki shine Habiba ba su jituwa da su wasan sakamakon yadda suka ga Habiba ɗin ta raina Ummu Hindu.
Bayan an gaggaisa ne Habiba ta ja yaya Maimuna ɗaki domin akwai magana da za ta fesa mata. Yaya, ni fa ban yarda da wannan munafukar Hindun ba, domin ina kyautata zaton ita ce umul aba'is faruwar wannan zafaffar gaba a tsakankanin yaran naki. Ya kamata ki tashi tsaye domin na ga yadda yaran ke ƙaunarta. Ni ƙanwar uwarsu ma ba su ma ƙaunata kamar yadda suke ƙaunar Hindu. Maimuna ta rasa yadda za ta fuskantar da Habiba cewa ta yarda da Hindu, domin Hindu mace ce mai sauƙin hali da kuma daɗin zama. Habiba, mu bar wannan magana, ni ke zaune da Hindu, ni na san kuma halin Hindu. Yarinya ce mai daɗin zama, ke ma nan gaba za ki fahimci abin da nake faɗa maki. Shikenan yaya, tunda dai haka kika ce to ni na haƙura, amma ki sani ba zan ƙara maki magana akan ta ba. Ni na san nan gaba idan kika fahimci gaskiya za ki neme ni. Murmushi kawai Maimuna ɗin ta yi domin ta fahimci Habiba ta ɗauki zafi da yawa. Hindu kuwa da ke tsakar gida ita da su Hassan ɗin, zagayawa ta yi toilet ɗin ta bar su, ya kasance su biyu suka rage. Kallon juna suka rinka yi suna aika ma junansu da wani irin kallo mai wuyar fassaruwa, tare da kuma miƙewa ta zaune suna naɗe hannuwan rigunansu. Tarƙashi. To bari mu koma wurin su Aslamiyya kuwa mu ji hijabi ɗinta dai da ta ɗauka tare da ficewa ta gashin wane ne mai rabon wahala ne ya zo gurinta. Saurayi ne irin samarin nan na cikin unguwa 'yan ƙarya. Kallon shi tai tare da kau da kai. Shi ko sai faman yaƙe haƙoran nasa yake yi. Malama Aslamiyya, barka da fitowa. Ko kallon shi bata yi ba, tare kuma bare kuma ya sa ran ma cewa za ta tanka mashi. Gyara tsayuwa tare da kuma shafo sumar da ke kan shi. Kamar yadda kika dai sani din dai, ni dai sunana Jamilu. Abin da ya kawo ni gidanku kuma shine ina so mu kulla alaka, alaka kuma ta soyayya. Wannan kalma da Jamilu ya furta ji yayi tamkar an zare mashi harshe. Magana yake so ya ci gaba kuma, amma harshen shi ya kasa motsawa. Ga wani gumi da ke zuba a jikin shi tamkar ana wanka mashi ruwan zafi. Duk wani ƙoƙari da ya yi amma kuma ya kasa magana dai, sai dai da ido yake ta faman kyaftawa. Asalamiya ce ta tuntsire da dariya tare da nuna Jamilu ɗin. Tsautsayi da kuma rabon wahala shine wanda ya kawo ka gurina. In dai magana ce, kama fidda rai cewa za ka sake magana a rayuwarka, domin har abada bakinka ya kulle kenan, ba zai sake buɗewa ba. Asalamiya ta ƙarasa maganar tare da shigewarta cikin gida. Ko da Jamilu ya koma gida, magana dai babu. Duk wanda ya mashi magana sai dai ya ji shiru. Da yake Jamilu irin yaran nan ne marasa ji, wata rana ma in ya fita bai kwana gida. Wasa wasa abin tun suna ɗaukar shi ma matsayin iya shege na yaran zamani, ashe abin ba haka yake ba. Aslamiya kuwa tana shiga gidan, Inna Ladiyo ce ta hayyako mata, har kin dawo, waye ya zo, ko dai kora shi kika yi? Ni fa barci nake ji, kada kuma ki dame ni da tambayoyi, cewar Aslamiya ɗin. Ungwana, ko uwarki bata taɓa ce man barci za ta yi ba, sai ke yar bana bakwai. Inna Yalwa ce ta ƙarasa maganar tare da yi ma Aslamiya da kuwa. Ke shaida ce, ni ba yar bana bakwai ba ce, sai da na yi shekaru 2 kafin in baro cikin mahaifiyata. Ina mai maki gargaɗi na ƙarshe da haɗa na ƙarshe, kada ki sake yi mani da kuwa, in ba haka ba kau hannunki zai daina aiki. Ta ƙarasa maganar ta shige ɗakinta. Allahu Akbar, Allah sarki Aisha Indo. Albasa dai bata yi halin ruwa ba, kin tafi kin bar mu da aiki. Yalwa ce ta fito jin kuma Ladiyo na ɓaɓɓatu. Ki bar ni da waccan yarinyar yau, sai na sa kuma Awwal ya zane ta. Allah sarki Aisha, mutum ne kirki, amma diyarki bata yi halinki ba. Ladiyo ta ƙarasa maganar. Ki rufa mana asiri Ladiyo. Kin mata ranar da Awalu ya mari diyar nan bisa tsautsayi ma kuwa sai da duk wani gilashi da ke cikin gidan nan ya tarwatse. Don haka ki rufa mana asiri mu tsufa da idanunmu. Ina Yalwa ce ta ƙarasa magana cikin jimami. Oho dai, kaɗan ma kuka gani, an haifa annoba an kuma bar muku, an ban mu da ita. Insha Allah sai dai ta ƙare kanku. Luba da ke fitowa daga ɗaki ta faɗa. Lubabatu, sai dai ki ga annoba, annoba a kanki za ta ƙare. Mara mutunci kawai, fitsararriya, Inda Ladiyo ɗin ta faɗa haka. Shigowar Alwalu ita ce ta hana Luba mayar da magana, shiru tai cike da baƙin cikin maganar da aka gaya mata. Washe garin ta kama ranar Monday ne. Tun da wuri Aslamiyya ta tashi ta shirya domin yau suna da darasin da take masifar su, wato sport. Fuskar ɗalibai cikin farin ciki take cike kuma take, domin duk mako sau ɗaya ake yin sport ɗin. After breakfast ne aka fito da su domin gabatar da wasannin.
A rayuwa Aslamiyya babu abin da ke burge ta kamar ball, shi ya sanya ma yanzu ma ta shige cikin maza da kuma mata da suke ta harba ƙwallon. Ganin yadda Aslamiyya ke ta ciyo ma ɗaliban ƙwallon hannu da kuma ake yi ya sa Mahabub sake kullatar Aslamiyya ɗin, domin ko cikin aji ya tsane ta sakamakon ƙoƙari da take da shi. Alƙawari ya ɗauka kafa a gama wannan ƙwallon sai ya ji ma yarinyar can rauni. Cikin gadara Mahabub ya sa ƙafa ya taɗe Aslamiyya ta yo ƙasa. Irin buguwar da ta yi ne sakamakon faɗuwar bazata da ta yi ce ta sanya ta sakin wata azababbiyar ƙara wadda ta haddasa mata duk wani mai rai da ke cikin makarantar sanya hannuwansa ya toshe kunnuwansa. Tun bayan sace Rumana kau da aka yi, iyayenta ba su farga ba sai da aka zo kwanciya Bintu ce ta sanar da su Rumana ba ta cikin gidan. Da farko sun zata ko tana bayan gidan ne, nan fa suka bincike kaf gidan, amma kuma babu Rumana. Hankali a tashe Rumana ɗin amma ya fito ya fara tambayar mutane ko sun ganta, amma amsa ɗaya ce dai suke ba shi cewa ba su ganta ba. Kowa ka kalli fuskar shi a cikin gidan hankalin shi a tashe yake, musamman ma Amar ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yayin da labarin ɓacewar Rumana ɗin ya isa ga su mahaifan Ruqayya, Hajiya Karama ji ta yi tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha tsabar farin ciki, tare kuma da gode ma malamin da ya bata magani, wani magani da ta amso wanda Hajiya Karama bata sani ba shine ko alamar maganinta bai yi aiki ba, kawai dai an samu akasi ne. Wannan al'amari fa ya fara shalle tunanin mutane, domin har yamma ta ba a dai samu wanda ya ga ko da ma girmawar Rumanan ba. Nan fa suka dukufa da roƙon Allah. Rumana kuwa tun bayan watsa mata wannan abu da aka yi a fuska bata sake sanin inda kanta yake ba, sai yanzu ne da take ƙoƙarin buɗe idanunta. Saurin maida su ta yi ta kuma rufe sakamakon wani irin haske da ya daki ƙwayar idanun nata. Ta ɗauki lokaci kafin ta sake buɗe idanunta a hankali kuma tana ƙare ma inda take kallo. Wuri ne da aka ƙera shi cikin ƙanƙara, ƙaton ɗaki ne mai matuƙar girma, ga kuma wasu irin fitilu waɗanda in kai wasa ma sai su jaza ma idanunka matsala. Ƙara buɗe ƙofar da ta yi ne ta ji an yi ne ya sanya ta juyawa da sauri. Mace ce wacce ba za ta haura shekara 50 da wani abu a duniya ba. Gefen ta kuwa kuma hadimai ne suke take mata baya cikin girmamawa. Rumana dai kallon su take yi, amma kuma ta kasa furta ko da kalma ɗaya ce tsabar mamaki da take na kuma ya aka yi ne wai ta zo gurin nan. Yanzu za ni baki amsar tambayar ki, kada kuma ki wahalar da kanki. Matar ta ƙarasa faɗa tare da kuma zama a gefen Rumana ɗin. Ni ce Sarauniya Mugira, mahaifiya ga mijinki Juzam. Zabura Rumana ta yi domin matar tsoro ta bata, she me ya sanya ta rubuta da gidansu ta kawo ta wannan gurin. Yanzu za ki ji amsoshin tambayoyinki da ke ranki. Juzam ɗa ɗaya ne tilo da na mallaka, ni ke da kuma wasu burace-burace a kan shi. An waye gari masarautar mu ta shiga wani mawuyacin hali wanda a binciken da aka yi ne dole sai ya aure ki. Ɗaukakar mu ce za ta tabbata tare da kuma cikar wani ɓoyayyen ƙuduri namu. Jin ɗana zai auri jinsin da na kuma yi ma mummunan tsana, domin su ne sanadin raba ni da farin ciki na tun daga lokacin da na yi alkawarin sanya rayuwarki cikin gararin da zai iya zama sanadin mutuwarki. Na yanke cewa ba za ki kai adadin shekaru 25 ɗin da ake jira cikin hankalinki da ake jira cikin hankalinki ba, za ni kuma shaƙa maki sihirtacciyar hodar da in dai ka shaƙe ta to za ka fita a hayyacinka. Makarin wannan sihirtaccen hoda kuwa yana da wahalar samu, domin kuwa yana cikin wani kunsun gurmin jejin da bil'adama ma bai iya shigar shi ba. Rumana, kin yi bankwana da rayuwa sai kuma wata rana. Mugira ce ta ƙarasa maganar tare da umurtar ƙungiyar kuyanginta da su ɗaure mata Rumana ɗin. Rumana kuwa mamakin wannan ƙullallen al'amari bai gama sakin nata ba sai maza ta ji saukar wannan sihirtacciyar foda a fuskarta. Ko shura ba ta ba ta silale a ƙasa. Hakika kuwa gubar sihirtacciyar hodar nan ta fara bin jinin jikinta. Ya kamata mu raba ta da wannan duniya tamu tun kafin Yarima Juzam ya ankarar da halin da ake ciki. Wani hadimin mahaifiyar yar Juzam ɗin, mahaifiyar Juzam ɗin ya faɗa. Ku ɗauke ta ku mayar da ita gidan nasu, kada kuma ku bar wata alama da za ta nuna muna da kuma alaƙa da wannan aikin. Mahaifiyar Juzam ɗin ta faɗa. Ranki ya daɗe, hakika ina jiye mana tsoro idan babban boka fa ya gane abin da muka aikata. Bawan ya ƙarasa maganar da tsoro cike da ruhin shi.
Ni ce fa wadda ta yi gadon tsafi gurin kakanninta. Kafin in aiwatar da wannan aikin, sai da kuma na tabbatar da na yi duk wasu kulle-kulle da za su mantar da babban boka, ko da ko ya gane ni ce ɗin na aikata hakan ɗin, ba kuma zai iya ɗaukar mataki ba. Don haka ku ɗauke ta ku je ku mayar da ita duniyarsu. Ta ƙasa magana tare da ficewa, hadimanta kuma na take mata baya. Tamkar gawa haka suka ɗauki Rumana tare kuma da mayar da ita a cikin gidansu. Amar kuwa duk ya kasa zaune ya kasa tsaye ne, ko yanzu fitowa ya domin ya duba ko lafiya, har yanzu Bintu ba bata dawo daga aiken da ya mata ba. Jikin shi ne ya bashi cewa ya juya bayan shi, da sauri ya juya, nan ya hango Rumana kwance, babu alamun rayuwa a tattare da ita. Ruqayya ya shiga kwala mai kira cike kuma da tashin hankali abin da ke faruwa din. Ba ƙaramin mamaki ce ba, domin kuwa su shaida ne babu wanda ya shigo gidan, bare kuma su yi tunanin shi ya ajiye Rumana. Da dai suka ga ba su da wata mafita, asibiti suka nufa da Rumana. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da